Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da kuke gani kamar haka. Wato Bola Ahmed Tinubu da kuma Atiku, bugu da ƙari da Zulum, wato wanda aka fi sani da Umara Zulum, wato gwamnan Maiduguri. Akwai wasu maganganu da suke matuƙar yawo, ko mu ce akwai wani cece kuce na wani iftila'i da yake ƙoƙarin danno kai, wanda idan ba ya ƙoƙari an magance shi ba, to tabbas akwai gagarumin matsala. Wanda matsalar ta kai ga cewa tabbas a yanzu lokacin siyasa lokaci ne wanda za a ce ana ɗauki ba daɗi a tattare da shi. Mutane da yawa sun fara Allah wadai da wasu abubuwa da suke faruwa a yanzu. Musamman ma idan aka yi waiwaye da abubuwan da malaman addini suka yi waiwaye a kansa. Kuma idan aka ƙara waiwaye ga abubuwan da su kansu 'yan siyasar suka yi maganganu a kan shi. Amma dai a yanzu za mu gaya muku abubuwan da 'yan siyasar suka faɗa da kuma abubuwan da malaman addini suka mai da martani a kansa. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya, waɗanda suke so za su dinga harkar YouTube channel, ma'ana waɗanda za a buɗe musu sabon YouTube channel. Kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, wanda suke so a san su kuma a dinga jin waƙoƙinsu a faɗin duniya. Sannan kuma ina kamar waɗanda suke harkar comedy, sababbi ko kuma tsofaffi, waɗanda suke so su ma a san bidiyoyin comedyn su a faɗin duniya. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar fina-finai da kuma harkar project ko program ko kuma wani ayyuka nasu, waɗanda suke so a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun shirya domin mun fara buɗe wa mutane sababbin YouTube channel. Ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye. Sannan kuma ina waɗanda suke so za su siyi YouTube channel wanda aka buɗe aka tara subscribers ko kuma wanda aka ma fara biya. Duk ku sani cewa za ku iya tuntuɓar mu ta wannan namba tamu. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙar aure, wato waƙar biki kenan. Ko kuma waɗanda suke so za a waƙe musu wani basarake ko wata basarakiya. Ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa siyasa wanda za a waƙe musu wani gwamna ko ɗan majalisa ko shugaban ƙasa ko wani kansila har ma da ciyaman. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina wanda yake so za a waƙe mishi wani babba ko kuma za a waƙe miki wata babba ko za a yi ma waƙar soyayya ko kuma dai wani abu makamancin hakan. Dukkaninku za ku iya bibiyan mu. Bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu kamar 'yan kasuwa da kuma masu ba da magunguna na gargajiya har ma da masu ba da laƙani. Ina waɗanda suke so a san inda suke kasuwanci, a zo har inda suke ko kuma mutane su je inda suke, ko kuma kai da kanka ka ɗauko ƙafa ka zo inda aka kira ka. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku bibiye mu ta WhatsApp domin ku ba mu tallallukan da za mu tallata muku. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da suke a yanzu. Kamar yadda muka faɗa a baya, akwai wani ƙalubale da yake matuƙar yawo, ko mu ce da yake matuƙar tashi a yanzu a wannan lokaci, musamman ma da iyayen yara sun yi matuƙar shiga ruɗani dangane da jin wasu abubuwa da suke yawo a yanzu. Inda idan ba ku manta ba, a duk lokacin siyasa, ma'ana duk lokacin da aka buga gangar siyasa, tabbas mutane da yawa sukan shiga wani hali ta ɓangarorruka daban-daban. Wasu sukan shiga hali ta ɓangaren cewa 'ya'yansu ƙananu sukan yawan ɓata. Wasu kuma sukan shiga wani hali ta ɓangaren cewa ana yawan samun tashin hankali ta ɓangaren rigingimu da kuma tashin hankali a kan wata jam'iyya, kamar yanzu da aka buga gangar siyasar APC da PDP. A yanzu wasu da yawa sukan yi faɗa a tsakaninsu, tun daga wa har izuwa ƙane, tun daga ƙane har izuwa yaya, kuma har ɗa da uba akan yi faɗa a yanzu a wannan lokaci. Kuma a yanzu a wannan lokaci akan fi samun matsala a asibiti, akan rasa wani sassa na jikin bil'adama domin ana so za a ƙulla wani tsafi ko kuma wani abu makamancin hakan da shi. Sannan kuma a yanzu a wannan lokaci akan fi rasa tsofaffi har izuwa makafi, kuma akan rasa guragu har izuwa masu ƙafa.
Kuma akan rasa kutare har izuwa bebaye har izuwa kurame. Akan rasa mutane da yawa, musamman ma miskinai masu illar wani sassa na jiki har izuwa masu ƙusumbi. Domin mafi yawancin wasu 'yan siyasar, ba mu ce gabaki ɗaya ba, amma wasu sukan yi amfani da waɗannan domin su ƙulla wani tsafi ko su yi wani asiri domin cin siyasarsu. Kuma su da kansu sun san da cewa wannan abu ya riga ya saɓa ƙa'ida, ko kaɗan bai dace ba. Malaman addinin Musulunci sun yi maganganu akan hakan, inda suka yi Allah wadai da masu aikata wannan abu, kuma inda suka kawo shawarwari masu matuƙar amfani akan haka.